Masu kallo, barkanku da warhaka. Babbar kasuwar sayar da na'urori ta Huaqiangbei da ke birnin Shenzhen na ƙasar Sin, inda ake sayar da sabbin na'urorin fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI, tana ƙara jawo hankalin masu yawon shaƙatawa da masu sayayya da suke zuwa ƙasar Sin daga sassan duniya. Cikin shirinmu na yau, za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. A kasuwar Huaqiangbei, masu sayayya suna iya ɗanɗana sabbin fasahohi kai tsaye, misali tabarau irin na zamani, wanda ke iya fassara harsuna da dama cikin sauri a kodayaushe. A lokacin zafi na shekarar bana, adadin kayayyakin wasa na fasahar AI da ke iya tantance fuskokin ɗan adam da yin wasa da ɗan adam da ake sayar da su a kasuwar sun ƙaru bisa babban mataki. Waɗannan kayayyakin wasan sun fi samun karɓuwa tsakanin yaran ƙasashen waje. Alƙaluman da aka fitar sun nuna cewa tun daga farkon shekarar bana, kowace rana masu yawon shaƙatawa kusan 8,000 suna zuwa babbar kasuwar Huaqiangbei domin yin sayayya. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.